حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 28 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 18 ga watan ɗaya, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 22 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami Uthman bin Muhammadin al-Khamis, hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna tattaunawa ne cikin Qitalul Murtaddin, wanda mun faru karatu ta yadda Abubakar radiyallahu an ya karɓi shugabanci, kuma ya gamu da matsala ta wasu daga cikin musulmi ɗin sun ɓalle sun yi ridda. Yake ƙoƙarin ya dawo da su kan addinin Allah. Abin da ya faru tsakanin Abubakar da sahabbai na rashin fahimta a karon farko ya gudana, tattaunawa ta gudana, sai kuma wato ainihin sai na Abubakar ya gamsar da su cewa lallai fa a yaƙe su shine daidai, wanda mun karanta tattaunawarsa tsakaninsa da Umar bin Khattab a cikin wato ainihin haka ɗin. Mun karanta da ku yanda ya ba da wasiƙa a karantawa murtaddin ɗin, kuma ya naɗa kwamandoji guda 11. Kwamanda na ɗaya a cikin wa'annan kwamandojin shine Khalid bin Walid, wanda ya tura shi zuwa ga Tulaiha da Ghatafan, wanda kuma yau za mu tattauna ne akan shi Tulaihatul Asadi ɗin, wanda wannan Tulaihatul Asadi, Ibn al-Athir a cikin Al-Kamil fi Tarikh yake cewa wa tabi'ahu kafirun min al-arabi, yayi ridda tun annabi yana raye, kuma da yawa yawan Larabawa suka bi shi asabiyatan, kawai saboda ƙabilanci. Falihaza kana aktharu atba'ihi min Asad wa Ghatafan. Wannan ne ma yasa yawancin mabiyan shi Tulaiha daga wannan ƙabila ne ta Asad da Ghatafan da Tayyi'un, su ne wa'anda suke tattare da Tulaiha, kamar yadda wato ainihin Ibnul Athir ya tabbatar da haka a cikin Alkamil fi Tarikh. Haka yake a wajen Alhafiz Ibn Kafir a cikin Albidaya wan Nihaya. Haka zaka samu a wajen Ibn Jarir at-Tabari.
A cikin Tarihul Umami wal Muluk da sauran littattafan tarihi cewa wa'annan su ne wa'anda suke tare da shi: Asad, Ghatafan da Tayyi. Sai dai su Tayyi ba a yi yaƙin tare da su ba, saboda farkon da Sayyidina Abubakar zai fara yaƙar waɗanda suka yi ridda, akwai dukiyar zakka da aka kawo daga ƙabilarsu. Akwai dukiyar zakka da aka kawo daga ƙabilarsu don ta taimaki Abubakar radiyallahu an wajen yaƙar su almurtaddin ɗin. Wannan alkhairi isa Sayyidina Abubakar bai manta da shi ba. Lokacin da Khalid zai fita, sai i tura ɗaya daga cikin sahabbai, wanda shine Adi bin Hatim, ya tura shi cewa ka je kai wa mutanenka nasiha, kada su saki su tafi su haɗu da Tulaiha, saboda Abubakar baya son yaƙarsu. Saboda haka ya je musu nasiha har suka nemi a ba su kwana 3 wa'anda suke tare da Tulaiha na ƙabilarsu ta Tayyi, a kira su su dawo gida. Hakan kuma aka yi, suka dawo kafin Khalid bin Walid ya je ya yaƙe su. To kaga kenan wa'anda aka yi yaƙin tare da su, su Asad ne daga Ghatafan. To a nan wajen malam a gabanmu a littafi ya ce, kana Tulaihatul Asadi ƙadirtar da fi hayatin Nabi. Kana ya kasance Tulaihatul Asadi ƙadirtar da ya yi ridda fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a rayuwar Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Falamma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya mutu, irtadda Uyayna bin Hisnin. Uyayna bin Hisnin shi ma sai ya ridda anil Islami, ya fita daga musulunci. Wa qama bi mu'azaratihi, ya kuma tsayu wajen taimakon shi Tulaiha ɗin, ya riƙa taimaka Tulaiha cikin ridda da ya. A haka an Sayyidina Abubakar bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shugabanci. Da an yi ridda kuma ana ƙoƙarin lallai sai an yaƙi garin Madina. Haka Sayyidina Abubakar ya nuna shugabanci da jajircewa irin wanda ba ma gani a tsakanin shugabanni yanzu, irin wanda ba ma gani a gurin shugabannin demokuraɗiyya da ake mana ƙarya. Shi yasa in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya sai ka tarar da Ibnu Kafir yana cewa wa qala al-Qasim bin Muhammad, ice ijtama'at Asadun wa Ghatafan wa Tayyi, ice da Asad da Ghatafan da Tayyi sun haɗu ala Tulaihatal Asad, suna goyon bayan Tulaihatal Asadi, za a yaƙi musulmi, za a yaƙi Abubakar. Wa ba'su wufudan ilal Madinati. Wannan ina mana karatu ne a cikin Albidaya wan Nihaya. Suka turo 'yan aikensu zuwa garin Madina. Fa nazalu ala wujuhin nasi, suka zo suka sauka a wajen manyan mutane, manyan sahabbai suka sauka a gurinsu. Fa anzaluhum illa al-Abbas, suka karɓi baƙuncinsu in banda Abbas. Fa hamalu bihim ila Abi Bakrin, su ne suka kai su gurin Abubakar. Ga wakilan Asad da Gatafan da Tayyi sun zo za su ga khalifata Rasulillah. Sun zo man ne ala ayyuqimus salata wala yu'tu zakata, cewa Sun yadda za su ci gaba da sallah, amma ba za su bayar da zakka ba. Za su ci gaba da sallah, amma ba za su wato ainihin bayar da zakka ba. Wannan shine abin da suka tashi wakilci suka turo a gayawa Sayyidina Abubakar, kuma har garin Madina. Fa'azama Allahu li Abi Bakrin ala alhaq wa qala law mana'u iqalan lajahadtuhum. Ice wallahi da za su hana da baibayi, wallahi da na yaƙe su, saboda haka sai sun bayar. Faraddahum faraja'u ila asha'irihim, ya kore su suka koma wajen ƙabilunsu Asad, Gatafan, Ɗayye. Suka fa'akhbaruhum bi qillati ahli Madina. To kasantuwar sun shigo garin Madina, in kuma ba ku manta ba, Abubakar yana zuwa itarar da Annabi ya shirya jaishi Usama tana shirin fita. Sahabbai suka ce a'a, in sun fita ba zai zama babu sojoji a gari, kar a kawo hari. Abubakar ya ce wallahi ba zai warware abin da manzon Allah ya kulla ba. Sai da ya tura jaishi Usama suka fita. To yanzu ga abokan adawa sun shigo garin Madina, idansu ya gane musu fa babu sojoji a gari. Kuma Sayyidina Abubakar ya rarake su, ya kore su, bai karɓi buƙatarsu ba. Saboda haka da suka je sai suka ba su labari, ai Madinan ma ba kowa, a je a ƙwace Madinan kawai. Wa tamma'uhum fiha, suka ziga su. Faja'ala Abubakarin al-harasa. To mun dawo baya baya ne kaɗan mu ga yadda ake shugabanci a musulunci lokacin da aka rasa zaman lafiya, lokacin da 'yan fashin daji suke ƙoƙarin kawo hari a gari, lokacin da wasu 'yan ta'adda suke ƙoƙarin cin zarafin musulmi. Wai menene dauri, meye mas'uliyar da take kan shugaba lallai ya sauke a musulunci? Sai ku kwatanta ku gani, haka ake muku a demokuraɗiyyar da aka ce ita ce ci gaba? Sayyidina Abubakar sai ya sanya masu gadi a ƙofofin garin Madina. Ga wa'anda ya sanya. Wa alzama ahlal Madinati bi huduril masjidi. Sannan wa'anda ya sanya su Az-Zubair ne, su Ali bin Abi Talib da sauransu, ku kwana gadin gari ba bacci. Ka kalli manyan sahabbai su kwana gadin gari ba bacci. Ana ganewa? Su kuma mutan gari fa, ice kowa ya taho masallaci, kowa ya taho masallaci. Menene me dalili? Ice la tadruna laylan yu'tauna am naharan, ba ku sani ba da rana za su kawo hari ko da daddare. Abu na farko, ka kalli lissafin Abubakar. Suna fita da suka tafi, sai Abubakar ya ci, to kun ga mutanen nan sun zo da buƙata, suna son mu karɓa, kuma sun mun ƙi karɓa, kuma sun ga Madina babu kowa. To ina tabbatar muku za su kawo hari. Saboda haka nan da nan ya ɗauki mataki, ya sanya masu gadin gari. Sannan duk da haka ya ce kuma talakawa su taho masallaci, kar ku kwana a gidajenku, ba mu sani ba kar su kawo hari cikin dare, sai dai mu wayi gari sun yi wa mutane ɓarna, ku taho masallaci. Mu haka suke yi mana? Lokacin da ake kawo muku hari ma suna can suna ɗaukan hoto da su Kim Jong-un, suna ɗaukan hoto da manyan shugabannin duniya, suna musu wayo, ana kwashe tattalin arzikinku. Gaba ɗayan an shirya wani deal, an gama cutarsu. Iya abin da shugabannin arewa suke mora shine a yi hoto da su, kaga suna yaƙe baki, wai sun yi hoto da Trump, wai sun yi hoto da wani. Jahilai da ƙiƙai. Ka kalli yadda Sayyidina Abubakar ya ɗauki mataki. Malam ishirya, ai kuwa kwanaki 3 a tsakani malam kawai ɗarakul Madina tagaratan, sai ga sanan sun kwaso sojoji mana sun kawo hari garin Madina, kuma suka raba sojojin nasu gida biyu.
A hanya akwai wani waje da ake ce da shi Zuhusa, suka ajiye rabin sojoji a nan, rabi kuma suka taho garin Madina. Me amfanin wannan rabin? Idan muna neman ɗauki, ku taho ku taya mu. Suka zube su a nan. Suna zuwa za su shiga garin Madina, kawai sai suka gamu da dakarun Sayyidina Abubakar suna gadi a gari, gadin gari. Malam, aka fara fafata yaƙi. Sannan aka tashi ɗan aiki, ka je ka gaya wa khalifata Rasulillah cewa mutanen nan fa sun kawo yaƙi, ya yake gani? Aka sanar da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce, ku ci gaba da yaƙi a inda kuke, gani nan. Shi ma ya kwaso sojoji, malam, ya fito, ya zo suka haɗu da sauran sojoji, aka rufafa arna 'yan ta'adda da yaƙi, sai da suka ragargaje su, suka kaɗa su, suka haɗu da sauran rabin da suka ajiye ma. Abubakar ya yi nasara a kansu, ya dawo garin Madina. Haka gwamnonin garuruwan da ake kawo hari ana kwashe matan mutane haka suke yi, su ajiye sojoji su ce ku yi gadin gari, da an ji mutanen nan sun zo, aiwa mai girma gwamna waya, shi ma ya zuba silken yaƙi, ya ɗauko AK-47 ya wuce gaba a tafi. Haka ake yi. Amma haka ake kallon mu a ce mana wai demokuraɗiyya ita ce ci gaba, shugabancin musulunci is barbaric. Haka ake gaya mana kuma muna yadda, saboda mun ɗin ba ma karanta tarihin, ba ma karanta tarihin. Kai, haka fa Sayyidina Abubakar ya riƙa fita da kansa. A Jumadal Akhira, bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya yi hawa, ya fita da sojoji a garin Madina, ya tafi yaƙi, a'a, ya tafi yaƙar wa'annan mutane da suka yi ridda. Ya kai hari ga Banu Abs da Banu Murra da Zubiyan da sauransu. Haka ya ringa fita Sayyidina Abubakar. Bayan fa jaishi Usama ta fita, haka yake kwasar sojoji a fita. Bayan Usama ya dawo, jaishi Usama ta dawo, shi ma ku ga wani zubi da Abubakar ya. Ibn Kathir ya ce, thumma qadima Usama bin Zaidin ba'da zalika bilayalin. Sannan Usama bin Zaid ya dawo bayan kwana 60 ko bayan kwana 40 da fitarsa yaƙi, ya dawo ya yi nasara. Fastakhlafahu Abubakrin alal Madina. Abubakar sai ya sanya Usama bin Zaid yanzu shine khalifansa a garin Madina. Shi fa babu zama, babu zama malam, an saci ɗan ɓarawo. Wa amarahum ay yurihu zahrahum, ya ce wa Usama da shi da sojojinsa, ku huta, kun je kun yi aiki. Summa rakiba Abubakrin fil lazina kanu ma'ahu fil waqa'ati al mutaqaddima ila Zilqassa. Ya ƙara ɗiban sojoji ya fita Zilqassa da su. Faƙala lahul muslimuna, kaji, sai musulmi suka ce da Sayyidina Abubakar, law raja'ta ila almadinata wa arsalta rajulan, da ka koma garin Madina ka ci gaba da shugabanci, ka tura wani ya je ya yaƙi mutanen nan. Faƙala, sai Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi la af'al, ya ce wallahi ba zan zauna a gida ba, da ni za a fita. Wala uwasiyannakum bi nafsi. Fa kharaja, sayyidina Abubakar ya fita fi ta'bitihi ila Zihusa wa Zilqassati wa Nu'man wa Abdullahi wa Suwaidun banu Muqarrin ala ma kanu alaihi, hatta nazala ala ahli Rabazati bil Abraq. Ya sauka a wannan waje. Wa hunaka jama'atun min Bani Absin wa Zubiyan wa ta'ifatun min Bani Kinana, duk wa'annan sun yi ridda. Faqatatalu, fa hazama Allahu Harisa wa Aufan, fa ukhidha Al-hutai'atu asiran, aka kamo wannan mutumi a matsayin furzuna. Fatarat Banu Absin. To ga inda nake so mu gangaro. Banu Absin suka gudu, Abubakar ya baza su. Wa Banu Bakrin, da Banu Bakr suka gudu. Wa aqama Abubakar alal Abraq ayyaman. Abubakar ya zauna a wannan waje na Al-Abraq tsawon kwanaki, bai bar waje ba. Wa qad ghalaba Banu Zubiyan alal bilad, faqala: haramun ala Bani Zubiyan an yatamallaku hazihi albilada iza gannamnaha Allah. Wa hamal abraqa bi khuyulil muslimina wa ar'a sa'ir biladir Rabzati. Walamma farrat Absun wa Zubiyan, yayin da Absu da Zubiyan suka gudu, saru ila mu'azarati Tulaiha, sai suka tafi wajen Tulaiha suna masu taimaka masa. Wa huwa nazilun ala Buzakha, yana wannan waje na Buzakha gabas da garin Madina. Sai su wannan Absu da Zubiyan suka tafi wajensa suna masu taimakonsa. To lokacin da suka tafi gurin Tulaihatal Asadi suka zauna a wajensa, sai Sayyidina Abubakar ya ƙara shirya sojoji zai je ya yaƙi Tulaiha. Shine Ibnu Kathir ya ce: wa zalika ba'da ma jamma jaishu Usama wastarahu, rakiba Siddiqu. Siddiqu sai hawa aidan har ila yau fil jiyushi, a runduna al-islamiyya ta musulunci, shahiran saifahu, ya zare takobinsa maslula, min al-madinati ila Zilqassa, daga Madina zai je wannan waje na Zilqassa. Wa hiya min al-madinati ala marhalatin, wa Aliyu bin Abi Talib yaqudu bi rahilati Siddiq. Aliyu yana jan dabbar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhuma, kama sayati. Ice fasa'alahu sahabatu, sai sahabbai suka roƙi Sayyidina Abubakar, minhum Aliyun wa ghairu. A cikin wa'anda suka roƙi Sayyidina Abubakar akwai Aliyu da wani Aliyu ma. Wa alahu alaihi, kuma suka nace wa Sayyidina Abubakar ayyarji'a ila almadinati, da Allah ya haƙuri ya koma garin Madina. Wa ayyab'atha liqitalil a'rabi ghayrahu, ya tura wani ya je ya yaƙi wa'annan Larabawa da suka yi ridda, mimman yu'ammiruhu min shuja'anil abtal, na daga wa'anda zai naɗa kwamandoji na jarumai. Fa ajabahum ila zalika, sai ya amsa musu akan hakan. Wa aqada lahumul alwiyata al-ahada ashara li 11 amiran, ala ma sanufassiluhu qariban insha Allah. Wannan ne yasa ya haƙura ya naɗa kwamandoji guda 11. A ciki akwai wa Khalid bin Walid, ya tura shi kuma wajen Tulaiha. Ibn Kathir ya ce wa qad rawa Daraqutni, Daraqutni ya rawaito min hadisi Abdul Wahhab bin Musa az-Zuhri an Malik an Ibn Shihab an Sa'id bin al-Musayyab an Ibn Umar qala lamma baraza Abu Bakr ila Zilqassa wastawa ala rahilatihi. Lokacin da sayyidina Abubakar ya zo wannan waje na Zulqassa, ya daidaita akan abin hawansa, akhaza Ali ibn Abi Talib bi zimamiha, sai Aliyu ya riƙe linzamin abin hawan sayyidina Abubakar. Wa qala, ice da sayyidina Abubakar: ila aina ya khalifata Rasulillah? Ina za ka je ya khalifan manzan Allah? Aqulu laka ma qala laka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawma Uhud. Ali ya ce, to yau zan gaya ma irin abin da manzan Allah ya gaya ma ranar Uhud. Me ya gaya mar? Shim saifaka wala tafja'na bi nafsika. Nabi sallallahu alaihi wasallam Sai da Abubakar yana neman afkawa ranar Uhudu, Annabi ya hana shi, ya ce kada ka firgita mu da mutuwarka, bi ma'ana kar ka tayar mana hankali da mutuwarka, kar ka je ka shiga ya zama kana cikin wa'anda suka mutu, ba za mu iya jura rashinka ba. Warje ilal Madinati, Aliyu ya ce ka koma garin Madina, fa wallahi la in fuji'na bika, ina rantsuwa da Allah idan aka jarrabe mu da kashe ka, la yakunu lil Islami nizamun abadan, wallahi musulunci ba zai ƙara samun wani tsari na shugabanci ba, harka ta lalace. Ka koma garin Madina ya khalifata Rasulillah. Faraja'a Abubakar sai ya koma, shine aka naɗa waɗannan kwamandoji guda 11. A ciki kuma akwai wa Khalid bin Walid. Khalid bin Walid kuma an tura shi ne gabashin Madina inda Tulaiha ike da su da su Ghatafan. Bayan ya gama da su kuma ya zarce wato ainihin kudu da gari, akwai aiki a nan ma. Shine Ibn Kathir yake cewa wa kana sayyidal umara'i wa ra'asa shuja'ani as-sanadid Abu Sulaiman Khalid bin Walid. Ice shugaban kwamandojin, jarumin jarumai na wannan kwamandoji guda 11 shine Abu Sulaiman Khalid bin Walid. Ibn Kathir ya ce Imamu Ahmad ya rawaito ta hanyar Wahshi bin Harbin cewa anna Ababakar Siddiq lamma aqada li Khalid bin Walid, lokacin da Abubakar ya bawa Khalid tuta zai tura shi ya Tulaihatal Asadi ko, lokacin da ya bashi wannan tutar ala qitali ahli riddati, ya je ya yaƙi wa'anda suka yi ridda, ƙala sai sayyidina Abubakar ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya ku ice ya Khalid, na ji manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa ni'ma Abdullahi wa akhul ashirati Khalid bin Walid. Annabi ya ce ma dalla da soja kamar Khalid, saifin min suyufillahi sallahu Allah, takobi ce daga cikin takubban Allah ya zare shi azza wa jalla alal kuffari akan kafirai wal munafiqina da munafikai. Ya gaya wa Khalid wannan magana. Lokacin da Khalid ya fita min Zilqassati, daga Zilqassa, ai a wannan wajen na Zulqassa anan ya naɗa kwamandojin shi sai na Abubakar ya tura su suka tafi, shi kuma ya dawo garin Madina. Lokacin da ya wuce ya tafi, Ibn Kafir ya ce walamma tawajjaha Khalidun min Zilqassa wa faraqahu as-Siddiq wa a'addahu annahu sayalqahu min nahiyati Khaybar biman ma'ahu min al-umara wa azhara dhalika liyur'ibu al-a'raba. Yace ka fita cikin sojoji, ka bi ta guri kaza, ta guri kaza, kayi kaza saboda ka tsoratar da abokan gaba. Haka Khalid ya fita ya ringa yaƙi yana kisa salu-salu. Daga cikin salon da aka rawaito akwai wa'anda ya bunka wa wuta ya ƙona su da ransu saboda labari ya kewaya. Da akwai wa'anda ya hau saman dutse ijeho su daga kan dutse saboda labari ya kewaya. Akwai wa'anda aka ringa yankawa. Saboda haka ana cewa Khalid ya biyo ta wajen garinku, ina jin an gane, za ga ana ta layi a ban ɗaki, mahalar ciki ya ɓaci saboda ba a sani ba Khalid ko ta nan wajejen yayi. Kamar yadda na gaya mana a farko, Khalid ya fita ya nufaci Tulaiha.
Kuma kafin ya je ya samu Tulaiha, an tura wa Tayyi cewa kar, Abubakar ya tura musu cewa kar ku saki ku bi Tulaihatal Asadi. Aka tura ɗaya daga cikin sahabbai, kuma Allah ya taimake shi, malam idawo da su kan hanya, suka shiga cikin rundunar Khalid aka tafi. A hanya Khalid bin Walid ya tashi Ukasha da shi da Thabit, ya tura su, kamar yadda Ibn al-Athir yake faɗa a cikin Al-Kamil fi Tarikh, ya ce wa arsala Khalid bin al-Walid, ko kuma wa arsala Khalidu bin al-Walid al-Ukasha bin Mihsan. Khalid ya tura Ukasha wa Thabit bin Aqram, da Sabit bin Aqram. Kar ku manta, Ukasha bin Mihsan wannan ɗan aljanna ne, kuma zai shiga aljanna bi ghairi hisab, ba tare da hisabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa Allah ya yi munu alfarma iri kaza, adadi mutum kaza za su shiga aljanna cikin al'ummata ba tare da hisabi ba. Ukasha ya ɗaga hannu ice, "Ya Rasulallahi, ka roƙi Allah ya sa ni a cikinsu." Annabi ya ce, "Kana cikinsu." Wani ya wufi ya ƙara cewa, "Ni ma a roƙi Allah a sa ni a ciki." Annabi ya ce, "Sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka." To wannan Ukasha ɗin yana cikin rundunar Khalid bin Walid. Sai Khalid bin Walid ya tashe shi da shi da Thabit bin Aqram al-Ansari, ya tura su cewa su je su gamu da Hibal. Shi kuma Hibal ɗan uwan Tulaihat al-Asadi ne. Ibn Kathir kuma ya ce ɗansa ne, shi ma ya ba shi sojoji, da shi ake yaƙin. Tulaiha, ya sunansa, Ukasha, suka gamu da shi suka kashe shi, suka kashe ko ɗan uwan shi Tulaiha ko kuma ya zama ɗansa, suka kashe shi. Labari ya dawo wa shi Tulaiha cewa fa da Ukasha da Thabit sun gamu da Hibal sun kashe shi. Shi ma da ike mayaƙi ne shi Tulaiha, ya kwaso sojoji ya zo ya kashe Ukasha, ya kuma kashe Thabit. Wannan ke nuna ma kenan Ukasha ya rasu shekara ta 11 bayan hijira. Kuma wannan yake ƙara nuna ma abin da Annabi ya faɗa a kansa cewa zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Kaga an kashe shi ne yana mi kisa, ya sunansa, shahada, ya kuma shahadar ma ta yaƙi. Shi yasa da Khalid bin Walid ya zo ya ga abin da Tulaihat al-Asadi yayi na kashe Ukasha da Sabit, yasa aka yi musu kabari, aka binne su da jininsu, ba a yi musu wanka ba, da kayan jikinsu ba a sa musu likkafani ba, saboda shahidai ne na yaƙi. Zai Ukasha zai tashi ranar alkiyama wannan jini yana zuba daga jikinsa yana ƙanshin almiski. To wannan Ukasha kenan. Shi isa lokacin da Sayyidina Umar ya karɓi shugabanci, ana mar mubaya'a, saboda Tulaihat al-Asadi daga ƙarshe ya musulunta, ya da musulunci. Sai Tulaiha ya zo zai yi mubaya'a wa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Umar ɗan Khattab ba munafiki bane shi a aƙida irin wa'ansu munafukai yanzu, ba shi da kara cikin sha'anin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Tulaiha ya zo zai yi mubaya'a ga Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya ce da shi, "Anta qatilu Ukasha, kai ne wanda ka kashe Ukasha ko? Wallahi la uhibbuka abada, Wallahi ba zan taɓa son ka ba har abada. Sayyidina Umar ya gaya wa Tulaihat al-Asadi. Saboda me? Saboda huwa qatilu Ukasha. To shine anan a Albidaya wan Nihaya Ibnu Kathir yace waltaqa ma'a Tulaihat al-Asadi bi makani yuqalu lahu Buzakhatu. Ya gamu da Tulaiha, shi Khalid kenan, a wani waje ana ce da wajen Buzakha. Wa waqafat ahya'un kathiratun min al-a'rabi yanzuruna ala man takunu ad-da'ira. Sauran ƙabilu da yawa na Larabawa suka tsaya kallon yaƙi, suna jira wa zai nasara. In Tulaiha ya yi nasara, su bi Tulaiha, idan Khalid ya yi nasara, su dawo. Waja'a Tulaihatu fi man ma'ahu min qaumihi. Tulaiha shi ma ya zo tare da wa'anda yake tare da shi na mutanensa. Wa man iltaffa ma'ahum wandamma a wandafa ilaihim, wa'anda suka haɗu da su, kamar irin su Dibiyan kenan da Abubakar ya baza su suka gudu wajensa, duk ga sunan tare. Wa qad hadara ma'ahu Uyainatu bin Hisnin. Wannan Uyaina bin Hisnin shi kuma bayan Annabi ya rasu, kamar da za mu karanta da ku a cikin Hiqba, yayi ridda, ya je ya haɗe da Tulaiha. To shi ma kuma ya kwaso sojojin mutanensa, duk an zo an taru za a yaƙi su Khalid bin Walid, fi 700 min ƙaumihi, da soja 700 Bani Fazara, da na Banu Fazara. Wasɗaffan nasu wa jalasa Tulaihatu multaffan fi kisa'in lahu yatanabba'u lahu. Tulaiha shi kuma ya zo ya zauna ya lulluɓa da wani mayafinsa, wai yana jira a yi wahayi, a gaya masa wai ya yaƙin nan ne, me zai je ya zo. Shine ya tanabba'u lahum, yanzuru ma yuha ilaihi fi ma yaz'umu, yana jiran me za a yi wahayi cikin abin da yake rayawa. Faja'ala Uyainatu yuqatilu wa yuqatil. Sai zamana Uyaina shi yake yaƙin, shi kuma yana can yana jiran wahayi, inda dama haka ake yi, a zauna ana jiran wahayi. Kaga shi dan koyo ne a annabta. Hatta iza dajira min alqital, har sai da yaƙi yayi yaƙi, yaji'u ila a min alqital, yaji'u ila Tulaiha wa huwa multaffun fi kisa'ihi fa yaqulu. Da yaƙi yayi yaƙi kawai sai Uyaina bin Hisnin sai ya dinga zuwa wajen Tulaiha, shi kuma yana lulluɓe, sai ya ce da shi: "A aka Jibrilu?" Kuma saboda rashin mutunci, mai makon ya zaɓi wani shine zai ma wahayin, wai ma Jibrilu ne zai zuwa. "A ja aka Jibrilu? Jibrilu ya zo?" Fa yaqulu la. Shi kuma sai ya ce: "A'a, har yanzu dai." Fa yarji'u Uyaina, sai ya koma, fa yuqatilu, shi ci gaba da yaƙi. Summa yarji'u, in ya ƙara jin wuta sai ya dawo, fa yaqulu lahu mithla zalika, sai ya ƙara ce ma wai Jibril ya zo? Wa yaruddu alaihi mithla zalika, shi kuma sai ya ƙara gaya mar irin haka. Falamma kana fi thalisati, yayin da dai aka yi karo na uku, qala lahu: "Hal aka Jibrilu?" Ya Uyaina ice: "Kai, Jibril ya zo?" Qala: "Na'am." Ice: "Eh, ya zo." Qala: "Fama qala lak?" Ice: "To me yace da kai?" Qala, ice, qala li, ce da ni, inna laka rahan karahahu wa hadisan la tansahu. Shine wahayi. Ga abin da wai yace mar: inna laka rahan, tabbas kai ɗin kana da dutsen niƙa, karahahu, irin nasa dutsen niƙan, wa hadisan, kana da wani zance, la tansahu, da ba za ka manta da shi ba. Ƙala, ice, ya ƙulu Uyaina, sai Uyaina ya ce: Azunnu an qad alima Allahu an sayakunu laka hadisun la tansahu. Sun maƙala, sannan ya ce, ya bani Fazara. Yana ya kira mutanen, zai ce, ya ku Banu Fazara, in sarifu, ku bar yaƙin nan ku dawo. Suka daina yaƙi. Wan haziman nasu an Tulaiha, mutane suka watse suka bar Tulaiha, aka yi nasara a kansa. A kamar yadda yake a wajen Ibnu Athir a cikin Alkamil fit Tarikh, ce musu yayi: wansarafu innahu kazzab, ku watse ku rabu da shi, tataccen maƙaryaci. Falamma ja'ahu almuslimuna rakiba ala farasin kana qad a'addaha lahu. Lokacin da musulmai suka cimmar, sai wuf ya hau wani doki wanda dama ya tanade shi, ya shirya shi, ya yi shirin gudu. Wa arkaba mar'atahu Annawar, ya ɗora matarsa da ake ce da ita Annawar, ala ba'irin lahu, akan wani raƙuminsa. Summan hazama biha ila Shami, malam suka gudu aka yi Sham. Wa tafarraqa jam'uhu, suka watsi. Wa qad qatala Allahu ta'ifatan mimman kana ma'ahu, an karkashe wasu da suke tare da shi. Falamma auqa Allahu bi Tulaihata wa Fazarata ma auqa'a. Ibn Kasir ya ce yayin da Allah ya afkar da abin da ya afkar ga Tulaiha da Fazara, qalat Banu Amir wa Sulaimin wa Hawazin, duk wa'annan ƙabilu suka ce, nadkhulu fi ma kharajna minhu, za mu shiga abin da muka fita daga ciki, wa nu'minu billahi wa rasulihi, mi imani da Allah da manzansa, wa nusallimu li hukmihi fi amwalina wa anfusina. Yanzu sun miƙa wuya kenan ko? To duk tsawon zancen nan da tattaunawa mai tsaho da Ibnu Kathir yayi a cikin Albidaya wan Nihaya dangane da mas'alar Tulaiha, ita ce malam anan ya taƙaice mana ita a cikin ɗan guntun paragraph guda biyu. Ya ce kana Tulaihatul Asadi, ice Tulaihatul Asadi ya kasance ƙadirtar da ya yi ridda fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a rayuwar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Falamma mata Rasulullah, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, irtadda Uyainatu bin Hisnin anil Islam, Uyaina bin Hisnin shi ma sai ya ridda. Wa qama bi mu'azaratihi, ya tsayu cikin taimakon Tulaiha. Wa qala liqaumihi, shi Uyaina bin Hisnin yace da mutanansa, sune Banu Fazara ko, wallahi lanabiyun min Bani Asadin, yace wallahi annabin Banu Asad shine Tulaiha, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa a gare ni, min nabiyin min Bani Hashim, fiye da annabin Banu Hashim. Kaga abin kabilanci ne kenan ko? Kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa a cikin Al-Kamil fi Tarikh, yake cewa wa tabi'ahu kathirun min al-arabi asabiyatan, saboda kabilanci, me kawo annabin Banu Asad annabin Banu Hashim? Yace to shi ya fi son annabin Banu Hashim, saboda haka aka ya fi son annabin Banu Asad, saboda haka a bar annabin Banu Hashim shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ba annabin Banu Asad shine Tulaihat al-Asad. Wa qad mata Muhammadun, yace gashi kuma Muhammadu ya mutu, wa hadha Tulaihatu, ga kuma Tulaiha, fattabi'uhu, ku bi shi. Fawafaqa qaumuhu Banu Fazara, fawafaqahu kai, sai suka yi masa muwafaqa, suka yadda da abin da ya faɗa. Suwa? Qaumuhu, mutanansa, Banu Fazarata, wanda su ne Banu Fazara, ala zalika, a cikin haka ɗin suka yadda wato ainihin su bi Tulaiha. Falamma kasarahum Khalid ibn al-Walid, yayin da Khalid bin Walid ikarya su, mun karanta a cikin Albidaya ko yanda ta kasance. To yayin da Khalid bin Walid ya karya su, ya watsa su, haraba Tulaihatu, Sai Tulaiha ya gudu, bimra'atihi, shi da matarsa, ila Shami, suka tafi Sham. Ita kuma Sham tana wani ɓangare na Madina? Ita kuma tana arewa da Madina. Da yawa in baka gane wannan zubin ba, za a zo a yi ta maganar tarihi baka ganewa. Sham tana arewa da Madina, Yaman tana kudu da Madina. Wanda ya taho daga Sham zai je Makka, sai ya wuce Madina sannan zai ƙarasa Makka. Shi isa Abu Sufyan da ya yi oda ya kwaso kayan kasuwancin Ƙuraishawa daga Sham, ya zo wucewa ta Madina, Annabi ya ce mu je mu ƙwaci dukiyar nan a maimakon dukiyarmu da suka ƙwace mana lokacin da za mu yi hijira. Duk wanda zai hijira sai an ƙwace dukiyarsa, sai dai ya gudu ya batta. Mu ma mu ƙwace wannan dukiyar a maimakon dukiyarmu. Wannan yake nuna ma halaccin zamiya a musulunci. Dusan da kake bin wani bashi ya ƙi biyanka, kuɗinsa suna biyowa ta hannunka, aka yi rashin sa'a kana bin sa 30,000, malam, ashe ashe kawai wani abokinsa ya zo neman sa bai same shi ba, sai ce da Allah ga 50,000 ɗin nan ka ba wa Isa. Sai ka ce masha Allah. Kana zuwa sai ka ba shi 20,000, sai ka ce ka san ina bin ka 30,000 ko? Sai ya ce eh. Sai ka ce riƙe 20 ɗin nan ƙirga. Sai ya ƙirga, nawa? 20,000 ko? Sai ce in ka haɗa da 30 ɗin nan nawa? Sai ya ce 50. Sai ka ce to ka haɗa, Idi ne ya ce in baka. Wallahi tallahi, wallahi. Kuma in ka yi da kyakkyawan niyya ma lada Allah zai baka, saboda Annabi ya ce wansur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka lokacin da aka zalunce shi da lokacin da yayi zalunci. Yaushe ne lokacin da yayi zalunci zaka taimake shi? Ka hana shi yin zalunci don ya gamu da Allah lafiya. Yanzu wannan ba hana shi yin zalunci kai ba? To kai kyautata niyya ma bayan kuɗinka sun dawo Allah zai baka lada. Annabi ya ce mu tare musu hanya mu kwaci dukiyarmu. Ko ba ku gane ba? Yawwa. To shi kuma wanda zai je Yemen, shi kuma wanda zai je Yemen daga, ko kuma in ce ma wanda zai zo Madina daga Yemen, shi kuma sai ya wuce Makka sannan zai zo ina? Madina. Kenan da Makka da Madina suna tsakanin Sham da Yemen. Yemen, ya sunansa, Sham suna arewa, Yemen suna kudu. Idan ka baro Yemen za ka fara tarar da Makka kafin ka je Madina. Idan ka baro Sham za ka fara tarar da Madina kafin ka tarar da ina? Makka, sannan kuma ka tafi Yemen. To shi Tulaiha sai maimakon yana gabas da Madina, wanda a nan ne Khalid bin Walid ya daka mar kashi a wannan waje da ake ce da shi Buzaha, to daga nan sai ya gudu kuma ya yi arewa ya tafi Sham. Dama a cikin ababen da yake musu na wahayin ƙarya, ya zo yana karanta musu wai ayoyin da aka yi mar wahayi, a cikin ayoyin da aka saukan mar an ce zai mamaye Yemen ta dawo ƙarƙashin mulkinsa. Shi yasa da ya ji wuya sai ya yi Yemen, zai tabbatar da wahayin kenan. To shine falamma kasarahum Khalid bin al-Walid haraba Tulaihatu bimra'atihi ila Sham. Ila Sham nake so in ce, ina cewa Yemen, Sham. Summa raja'a ba'da zalika ila al-Islam. Sannan bayan nan ya dawo musulunci, in musulunta. Tulaiha ya me? Ya musulunta. Wa zahaba ila Makka mu'tamiran, ya je garin Makka yana mai umara, zamanin Siddiq, a zamanin Abubakar As-Siddiq.
Wastahya ayyuwajiha siddiqa, wastahya, ya ji kunyar ayyuwajiha siddiqa, kar su gamu da Abubakar as-Siddiq, muddata hayatihi, tsawon rayuwarsa ba ya so su gamu da Sayyidina Abubakar, yana jin kunya. Sannan shi wannan Tulaiha ɗin, malamai suka ce boka ne, aljanu ne da shi. An gane? Boka ne, aljanu ne da shi. Wa raja'a fa shahida alqitala, ya da musulunci, ya halicci yaƙe-yaƙe ma'a Khalid, tare da Khalid bin Walid, fil Yarmouk, a Yarmouk, wa ghairiha, da wasu yaƙe-yaƙen ma banda ghazwatu Yarmouk, wanda za mu tattauna akan ghazwatu Yarmouk a nan gaba. Wa kataba Siddiqu ila Khalid, lokacin da Tulaihat al-Asadi yake cikin sojojin Khalid bayan ya musulunta, sai Abubakar As-Siddiq ya rubuta takarda ya tura wa Khalid. In kuna lura, kamar yadda Ibnu Kathir ya faɗa ne, shine sayyidu shuja'an, shine shugaban kwamandojin. Zaka ga Abubakar yana ji da Khalid. Ya rubuta takarda ya tura wa Khalid, ya ce: "Istashir Tulaiha fil harbi, ka ringa shawara da Tulaihat al-Asadi cikin abubuwa na yaƙe-yaƙe saboda mayaƙi ne. Wala tu'ammirhu, amma kar ka sake ka bashi shugabanci. Kar ka sake ka me? Ka bashi shugabanci." A to saboda me kara sake a bashi shugabanci? Saboda waccan riddar da ya wanda ya ridda ko ya dawo, muna karɓarsa ne a zahirinsa, amma za mu ci gaba da taka tsantsan dangane da abin da ya ƙudurce a zuci. Saboda haka kaga wanda yake nuna ma ridda wato ainihin ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramar musiba ba ce. Shi yasa a nuskar da take hannuna, malamin sai namba ya sauka ƙasa, namba 2 ko, ya ce: "Wa fi hazar ra'ayi min al-hikmati wa bu'din nazari ma fihi." Ice a cikin wannan ra'ayi na Abubakar na cewa a ringa shawara da Tulaiha amma kar a bashi shugabanci, ice akwai hikima a ciki mai girma. Ice fa Abubakarin kana ya'lamu ma yamliku Tulaihatu, Abubakar ya san abin da Tulaiha yake mallaka, min khibratin wa dirayatin, na ƙwarewa, bi shu'unil harbi, na lamarin yaƙe-yaƙe, wal qiyadati, da kwamandanci. Walakin bi sababi irtaddadihi, amma saboda riddarsa da ya an dinin Islami, daga musulunci, thumma islamihi, sannan daga baya musulunta, marratan ukhra, a karo na daban, asbaha min ghairil mumkini ay yaquda jayshan lil muslimina, sai zamana ba zai yiwu ba kuma a bashi runduna ya zama shine kwamanda. Fa yustafadu minhu fil mashurati faqat, saboda haka kawai za a more shi ne cikin ai shawara da shi, amma a sa shi kwamanda, a'a, ba zai yiwu ba. To mu yanzu ba haka muke ba. Zuciyar harkan ma za mu ɗauka mu samu wani arni fitik mu bashi. Rannan an zo ana magana, wai ana maganar adalcin Tafawa Ɓalewa da adalcin Sardauna, wai daga cikin adalcin wai suna da ma ma'aikata makusanta, har gidajensu suke shiga, sun san sirrinsu, Kiristoci. Nace, aho, ba gashi nan an kashe su ba, kuma sun riƙe musu amana ne? Shirme. Wai kai adali, wai kai ɗan ƙasa na gari, nationalist, ko kowa ɗaya ne a gurinka, kaza za ka gani. Allah dai ya gaya ma: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahu." Sai ka zama arne irin su fitik, sun ganka a coci ana haleluya, amma in dai kai musulmi ne, wallahi ba su yadda da kai ba, makirci ne kawai. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Duk sharrin nan da kuka ga suna yi, Trump ya kawo hari, wane ne, kaza kaza, duk ɗan kaɗan ne. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abinda zukatansu suka binne na ƙin musulunci da musulmi ya fi haka ma, ya fi haka. Amma shugabanninmu ba su da hankali, haka suke yi, wai su adalai. Yanzu Tafawa Ɓalewan nan fa, duk abin da ya yi na cewa wai shi kowa ɗaya kowa ɗan ƙasa ne, kan su kashe shi ma zai da suka ɗura mar giya, haka labari yake cewa. Yana azumi suka ɗura mar giya, kuma arnan suka ringa kashe masa sigara a fuska. Kuma ma aka ce wanda ma ya zo ɗura mar giyan ma yana cewa, wane ni za ka yi wa haka? Bi ma'ana wa ni da na ɗauke ku da mu da mu duk ɗaya. Kai ka ɗauka haka wallahi. Allah ya ji kanka kawai. Allah ya ji kan Tafawa Ɓalewa, mutumin arziki mai kuskure. Amin. Karka yadda da wani arni ba. Malam, abu in ya haɗa ku a yi a nan ta ƙare. A yi a nan ta ciki kuma na ciki. A yi a nan ta ƙare. Kun ga ai za mu karanta da ku muka zo kisan Sayyidina Umar. Abu Lu'lu'atal Majusi, Umar baya su a riƙa shigo da bayi wa'anda ba musulmi ba garin Madina. Su kuma sabbai suna nuna ma a aiki fa kawai za su yi kaza kaza. To a hakan ne kuma aka samu wanda ya saɗaɗo ya zo ya kashe shi. Aka samu wanda ya saɗaɗo ya zo ya kashe shi. To kaga Sayyidina Abubakar, Tulaiha ya ma fa dawo, amma yana cewa kar a bashi shugabanci, kar a bashi shugabanci. Kuma kamar haka ne a shugabanci, duk zalunci da rashin mutuncin musulmi ya fi arni. Duk rashin mutuncin musulmi gara shi da me? Da arni. Shi isa ko baka goyon bayan wancan malamin na Izala da yake ta maganar Muslim Muslim, yana ta tada jijiyar wuya, suna ta siyasar su, ko baka goyon bayansa a kai, kar ka zage shi, saboda maganar da yake kai tana da wajahi a musulunci. Duk inda Muslim Muslim suke, duk rashin mutuncinsu, gara su da arni kawai. Saboda ƙa'idar shi ne, duk girman zalunci da ɓarna da rashin mutuncin da za ka yi ba ta kai kafirci ba. Inna shirka la zulmun azim, haka Allah ya ce. Ƙarshen maƙurar zalunci ita ce shirka kawai. Kuma za ka ga duk rashin mutuncin musulmin da muke gani mala, idan shi yake mulki a hakan yana mana rashin mutuncin, za ga kuma akwai rashin mutuncin da ake shayin yi mana. Saɓanin idan ba musulmi ba ne yake mulki. Yanzu kai kana tunanin in Peter Obi ne yake mulki, Allah ya kiyaye, amin. Malam ya ce Asadun wa Ghatafan. Wannan Asadun wa Ghatafan jela ce ta rigimar ta yaƙin Tulaiha. Saboda in kun tuna ai Tulaiha yana tare da Banu Asad, yana tare da Ghatafan ko? To yanzu shi an gama da Tulaiha, to ya labarin Asad da Ghatafan ɗin su kuma? Malam ya ce lamma qadima wafdu Asadin wa Ghatafana, yayin da wakilai na Banu Asad da Ghatafan suka zo ala Abi Bakrin, wajen Sayyidina Abubakar, yas'alunahu as-sulha, sun zo neman sulhu. Asad da Ghatafan sun zo neman me? Sun zo neman sulhu. Khayyarahum baina harbin mujliyatin aw hiqqatin mukhziyatin. Sayyidina Abubakar ya ce kun ga abu biyu ne, ku zaɓi ɗaya. Ko dai shine khayyarahum, ya ba su zaɓi, baina harbin, Tsakanin ko dai yaƙi mujliyatin da za ta ƙarar da ku, bi ma'ana ku zaɓi ɗaya, ko mu yaƙe ku mu ƙarar da ku, au hittatin mukhziyatin, ko kuma hitta mukhziya. Ƙala mai ruwaya ice kai, ko kuma faƙalu, sai suka ce, ya khalifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya khalifan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ammal harbul mujliyatu, yaƙi mai ƙararwa mai tumɓuke al'umma, faƙad arafnahu, mun san me kake nufi. Famal hittatul mukhziyatu, to zaɓi na biyun, alhittatul mukhziyatu, me kake nufi da ita? Shine ba mu fahimta ba. Ƙala, sai Abubakar ya ce, to khazu minkumul halqatu, za a ƙwace gabaki ɗayan kayan yaƙinku, wal kura'u, da dabbobin da kuke hawa ku je yaƙi gaba ɗaya duk za a ƙwace. Duk wani an tsinke ne ake amfani da shi a wajen yaƙi, za a ƙwace shi daga hannun ƙabilar ku. Wa tatrukuna aqwaman yattabi'una aznabal ibil, wa tatrukuna, a ƙyale ku, aqwaman, ku rayu a matsayin kawai waɗansu mutane, yattabi'una aznabal ibil, ba abin da kuke yi sai kiwo kawai. An sa muku takunkumin riƙe makami irin wanda aka sa wa Germany bayan yaƙin duniya na ɗaya. Kun daina riƙe makami, ba soja a cikinku tunda ba ku da mutunci. Ku je kawai ku yi kiwo, ku ci tuwo, ku yi bacci. Ku zaɓi ɗaya, ko mu yaƙe ku mu ƙarar da ku, ko ku rayu haka. To shi kuma Balarabe, ka ce wannan rayuwar, gara ma ka ba shi wuƙa ka ce ciro zuciyarka ka bani. Sayyidina Abubakar ibasu wannan zaɓi, ice wa tatrukuna aqwaman yattabi'una adhnabal ibli hatta yuriya Allahu khalifata nabiyihi, har sai lokacin da Allah ya tsinkayar da khalifan annabinsa, wal mu'minina, da muminai, amran, suka zo suka ga suna da wani ra'ayi kuma na daban, ya'ziruna kum bihi, wanda za su iya muku uzuri su ɗan ɗaga muku ƙafa kuma da shi. Bi ma'ana har sai lokacin da kuma ba rana, sai lokacin da shugaban musulmi da musulmi suka ga ya kamata a ɗage muku wannan takunkumi. Wa tu'adduna ma asabtum minna wala nu'addi ma asabna minkum, sannan za ku dawo da abin da kuka ɗauka daga gare mu, ba za mu mayar da abin da mu muka karɓa daga gare ku ba, ko kuma za ku biya diyar rayukan da kuka kashe mana a wajen yaƙi da Khalid bin Walid ya yaƙe ku kuna tare da Tulaihat al-Asadi, mu kuma ba za mu biya diyar wa'anda muka kashe muku ba. Wa tashaduna anna qatlana, kuma ku shaida da kanku cewa duk wanda aka kashe mana fil jannati yana aljanna, wa anna qatlakum fin nari, duk wanda aka kashe muku kuma dan wuta ne. Ku shaida, ku gaya wa duniya, ku yadda. Malam, ba wasa. Ka ji bayan da ake sulhu da 'yan ta'adda, ba wai a ba su kuɗi a yi musu kaza, a yi musu kaza ba. Mu yanzu haka ake yi, sai a ba su kuɗi a yi kaza, a yi kaza. Yanzu kaga nuna matasa ake kenan, talauci ya dame ku, kawai ku samu bindigu ku farwa mutane da kisa, a ƙarshe za a ɗan lallame ku, a ba ku haƙuri, a ba ku kuɗi, a ce to kowa ya daina. Amma ga yadda Sayyidina Abubakar, kaga yadda ake sulhu da 'yan ta'adda. Ice wa anna qatlakum finnari. Faqala Umar, sai Umar ya ce, amma qauluka taduna qatlana, maganarka da kai cewa taduna qatlana, za ku biya diyar wa'anda kuka kashe mana, fa inna qatlana qutilu ala amrillah, Sayyidina Umar ice, to ya khalifata Rasulillah, wa'anda aka kashe mana an kashe su ne akan jihadi saboda Allah, la diyata lahu, ba za a biya musu diya ba. Abubakar ya ce, e ƙwarai kuwa ya Umar. Ko ba gani ba ne? Kaga ashe wanda ya fi ilimi, da Abubakar da Umar, wa ya fi ilimi? Abubakar. Ashe duk da tarin iliminka, wanda bai kai ka ilimi ba, za a iya zuwa wata gaba ya fi ka fahimtar wannan gaba. In yi maka gyara, daga cikin tsoron Allah ka yadda ka karɓi wannan gyaran nasa, in dai gyaran gaskiya ne, ba shirme ba. An gane? Saboda akwai wanda shi kuma gyaran gagga auzunawa iki shi ne akan ba daidai ba, amma ya zaci kai ne akan ba daidai ba. Wataran na yi huɗuba a wannan masallaci. Ni ka san muryata, masha Allah. Da kuma wata sifika na yi, wata mic wadda take wani haka ɗin nan. Saboda haka da na zo ina gabatar da sallah, tasbihat na ruku'u da sujjada yana fita a mic ɗin, da tahiyya suna ɗan ɗagawa. Kawai na idar da sallah, wani ya zo yana rawar ƙafa: "Malam, na ji kana bayyana tasbihi, ba a bayyana tasbihi." Na ce, to masha Allah, ko me dalili? Akwai hadisi a Bulugul Maram, amma dai ba zan iya tuna hadisin ba. Shirme. Na ce, to masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Kenan. Saboda shi wannan ka zo za ka yi bayani, ta ina za ka fara? Daga cikin abin da zai nuna ma rauninsa, ka ce mara me dalili, ya ce hadisi a Bulugul Maram. Ai ba a haka. Sai dai yara ne ake tattauna da su, su ne za ka yi musu hujja da hadisi a Bulugul Maram. Ni ai sai dai ka tafi wajen wanda shi mai bulugun ya kwaso, ka ce a hadisi a Sahih Muslim, Bukhari, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, a hadisin Daraqutni yana da shi a kaza. Ko ba gani ba? Sannan kuma waye ma ya haramta bayyana tasbihi? Waye? Eh, sai a kama hadisai na soshi da suke nuna ma an bayyana tasbihi. To amma ya za ka yi? Akwai wanda gyaran gagga auzunawa ne. Wani lokacin kuma in baka karɓa ba, sai ga cewa kai ɗan girman kai ne, amma gyara ka ƙi karɓa ka za ka ce, to Allah ya saka da alkhairi, na gode, na gode, shikenan. Ajo na yi ƙoƙari. Wallahi haka na ce, to masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Kenan. A fa inna qatlana qutilu ala amri llahi la diyati lahum. Wannan maganar da malam ya kawo mana a nan, gaba ɗayan abin da ya kawo wannan maganar ta a ƙarƙashin Asadun wa Ghatafan, ruwaya ce ƙwaya ɗaya da Alhafiz Ibn Kathir ya ambata a cikin Albidaya wan Nihaya ta hanyar a Athauri daga Qais bin Muslim daga Tariq bin Shihab ya kawo ta. Ita ce mala ya ɗauko mana ya sauke ta nan. Sannan kuma abin da zan rufe mana da shi saboda fa'ida, malam littafin da ya fi komawa, malam mai hikiba, littafin da ya fi komawa Albidaya wan Nihaya. Yawancin maganganun yana kwaso su ne daga Albidaya wan Nihaya, tare da cewa ya tabbatar mana da cewa littafin Tarihul Umami wal Muluk na Ibn Jarir at-Tabari shine a mataki na ɗaya a duniyar tarihi, aka yi tabbatar mana. Amma ba ku manta ba, ya ce ga wanda Ike da ba'a, ike da kayan aiki da zai iya bin sanadin hadisi ya ringa tacewa, wane an wane wane, ya ware ingantacce da wanda bai inganta ba, ya ce yana ba shi shawara ya koma wa Tarihul Umami wal Muluk. Ya ce wanda kuma bai da kayan aikin da zai yi wannan tatar, to yana ba shi shawara shi kuma ya koma Albidaya wan Nihaya ta Alhafiz Ibn Kathir. Saboda me? Saboda shi Ibn Jarir bai tsaya yi ma aikin gaya ma me ya inganta me bai inganta ba, babu ruwansa. Kawai in ya zo zai ma magana misali akan yaƙar Tulaihatul Asadi da aka yi, duk abin da hannunsa ya kai kai na ruwaya zai kawo ma. Kai akwai gaɓoɓin da in ya kama wata ruwayar ma, saboda tarkace da shirman da yake ruwayar ma, kai kaɗai sai ka yi dariya. Amma shi ya ce ba ruwansa, ba dai na gaya ma wane ne ya ce wane ya gaya mar wane in ji wane daga wane ba, ba ruwana, na gaya ma, kai ka je ka ware. To in za ka iya ka je. To yanzu za mu ce kenan shi malam ba zai iya warewa ba ne ya tace, shi yasa ya bar Tarihul Umami wal Muluk ya fi komawa Albidaya wan Nihaya? A'a, sai mu ce yayi ƙoƙarin sauƙaƙawa kansa aiki ne, tunda shi Alhafiz Ibn Kathir yakan yi ishara zuwa ga abin da ya inganta da bai inganta ba. Maimakon in ya tafi Tarihul Umami wal Muluk sai ya yi aiki biyu, ware wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, sannan ya rairayo ma abin da yake buƙatar ka sani, sannan ya kama. Amma in ya tafi Albidaya, dama an mar wannan aikin, iya abin da zai yi kawai ya rairayo ma abin da yake so ka sani. Wataƙila shi ya sa ya fi komawa Albidaya wan Nihaya. Shi yasa ko wasiƙar da Sayyidina Abubakar ya turawa a karanta wa murtaddin, za a ga nuskar da take cikin Albidaya wan Nihaya da nuskar da take cikin Tarihul Umami wal Muluk, ta Albidaya wan Nihaya ta fi kusa da nuskar da take cikin Hikiba wajen zubin lafazin fiye da wadda take cikin Tarihul Umami wal Muluk. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Amin.